Wasu abubuwan da suke bambance Ahlus Sunna da waninsu, wanda suke sa a gane su, ga wasu alamomin su, ga wasu abu da ya sa suka zamanto na musamman. Na farko ya ce innahum ahlul wasati wal i'tidal. Ahlus Sunna su ne mutane masu tsayawa a tsaka-tsakiya, su ne masu adalci a cikin al'amuransu, bainal ifrati wat tafrit wa bainal ghuluwi wal jafa. Ba sa wuce gona da iri kuma ba sa sakaci, ba sa matsantawa a addini kuma ba sa sako-sako da addini, domin wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Da haka su ba masu matsanta ba ne ba in za a yi ibada sai an wuce gona da iri, irin yadda khawarij suna yi, komai da zafi zafi, mutum har sai ya zamanto yana cutar da kansa. Wannan wanda wannan ba abin nan din koyarwar addini bace kuma koyarwar sunna. Malam ya ce sawa'un kana fi babil aqaid, wannan abun nasu ko wannan itikadin nasu ko wannan halin nasu ko wannan aqidar tasu, a kowane abu ne wasatiyyar tana fitowa a ciki. Sai ce kana fi babil, sawa'un kana fi babil aqaid, wannan abun ko a ɓangaren aqida ne. Yanzu misali aka zo ana magana akan aqidat Ahlus Sunna, mu ɗauki misali akan sifat, siffofin Allah madaukakin sarki. Wasu firaq ɗin sun wuce gona da iri, domin me? Sai suka ɗauki sifofin Allah madaukakin sarki suke ƙoƙarin kamanta shi da sifofin makhluqin, abin da Allah madaukakin sarki ya halitta. Sai su ce ji irin jinmu, hannu irin hannunmu, kaza irin namu, kaza irin namu. Wannan ya zamanto me? Ka wuce iyaka, ka ƙetare iyaka. Su kuma wasu ta'ifar sai suka ce ma dama Allahu qala laysa kamithlihi shay, tunda Allah madaukakin sarki ya ce laysa kamithlihi shay'un, wa bina'an ala dhalika laysat lahu kulli shay, to dan haka shikenan bayi da wani abu. Da haka duk abin da nassi ya zo da shi, to su za su yi ƙoƙarin sai sun yi inkarin shi, imma nafyan wa imma ta'wila, ko dai su kore ko kuma su jirkita ma'anar, sai sun kawo wani abu wanda yake daban. Da haka sai su ce sam'un, in an ce ji, a mu ba za mu kamanta Allah da ji ba. Sai su ce kawai sam'un yana nufin iradar Allah madaukakin sarki. In an ce mahabba, sai su ce in'am, yana nufin ni'ima da Allah madaukakin sarki yau bayi. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana sun juya, wa'incan su sun wuce gona da iri ta yadda suka kamanta shi da abin da ya halitta. Sai su ce ji irin jin namu, irin ganinmu, irin idrakinmu, irin kaza namu. Su kuma ne suka ce a tunda Allah ya ce laysa kamithlihi shay'un, to ina babu ko. Dan haka in an ce sam'u, Allah da ya ce huwa samiul basir, ba fa yana nufin ji ba, yana nufin irada. Sai su jirkita ma'ana. Su kuma Ahlus Sunna sai suka tsaya a tsakiya, sun yadda da cewa Allah yana ji, amma ba irin ji na ba, ba irin jinki ba, ba irin jin mu ba. Shi ya san irin jin da yake da shi, kuma yana jin komai ɗin da yake faruwa tun da shi ya ce yana ji. Da haka mu yi ƙoƙarin sai mun wasafta jin Allah maɗaukakin sarki, to wannan kuma ba namu ba ne ba, ya zamo an shiga abin da yake ba mu da iko a kansa. To misali na buga mana na cewa Ahlus Sunna su suna alwasat, suna a tsakankani. Da Allah maɗaukakin sarki ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, dama mu al'umma ne ta tsaka-tsakiya. Kuma yana daga cikin lata'if na tafsir da malamai suke cirewa, wannan aya ta zo ne a tsakiyar Suratul Baqara. Kadhalika ja'alnakum ummatan wasata ta zo a tsakiyar sura. Sai suka ce subhanallah, kamar wata hikma ta Allah madaukakin sarki ya sanya kasancewar al'umma nan Muhammad sallallahu alaihi wasallama wasat, kuma gata ayar ta zo a cikin wasatus sura.